أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da iko da Allah Ubangiji ya bamu, muka gabato wannan guri kuma muka gabatar da sallah ta magariba. Allah ne ya so, ba mu muka so ba. Mun gode wa Allah Tabaraka wa Ta'ala akan haka. Kafin wannan, Allah ya yi mu musulmai, shi ma mun yi wa Allah Tabaraka wa Ta'ala godiya. Duk da cewa wannan shine rana ta farko da na tafi zuwa wannan ma estate din gaba ɗaya. Kafin komai dai, estate din ya bani sha'awa gaskiya. Na shigo na ga tsafta da abubuwa da suka bani sha'awa gaskiya, kuma na ga addini tun daga shigowa ta har zuwa inda na samu kaina a cikin masallaci. Allah Ubangiji ya tsare ku ya kuma ƙara lafiya da kuma kwanciyar hankali. Bayan wannan, abin da aka ce za a tattauna a yau, za mu tattauna kan mu'amala. Mu'amala duk da ismi ne, wato suna ne, amma masdar ɗin shine kamar amala ne haka. A aikata, a yi wani abu, a ma'amalanci mutum, a yi wani abu na zamantakewa da ɗan adam. Wannan shine abin da za mu tattauna a kai. Kana muna bayani akan mu'amala, za mu ce da ku ta kasu ne kashi-kashi. Kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya tashi halittarsa, ya halicci mutum, ya halicci aljan, ya ce a bauta masa. Wannan bautar da ake wa Allah Tabaraka wa Ta'ala, akwai bauta sha'airiya, ita ce wacce take ta sha'air. Wata irin bauta ce wacce ɗan adam yake yin ta ta hanyar aikata wasu abubuwa wanda adatan baya yin su. Shine za a ce ɗan adam zai yi sallah, zai yi ruku'u, zai yi sujjada, kannan zai ƙi cin abinci zuwa wani lokaci, kannan zai aikata wasu sha'air na addini waɗanda yake inda ka bar shi haka kawai ba zai yi su ba, amma sai a ce da shi ga yadda ake so ya yi. Wannan ita ma ibada ce. To kan kuma akwai ibada ta mu'amala, ita ce wani irin zamantakewa kai da al'ummar da ka tsinci kanka a cikin. To ita ma wata ibada ce mai zaman kanta. Mutum baya isa cikakken musulmi sai idan ya iya jona waɗannan abubuwan guda biyu, ya zama ibadarsa da mu'amalarsa suna gaskata junansu. Allah Tabaraka wa Ta'ala cikin Alƙur'ani ya faɗa mana cewa inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Sai ce kun ga sallah tana hana alfasha kuma tana hana munkari. Bi ma'ana, daga lokacin da ɗan adam ya wancan ibada, to kuma akwai kuma ibada wacce take ita kuma ta mu'amala. Za ka tarar ɗabi'un ɗan adam sun daidaita, sun hau kan wani layi wanda ɗan adam zai iya godiya a kanta. Idan aka rasa wancan, to wannan ba ana rasa shi. Idan aka rasa ibada, aka rasa ɗabi'u. Dan ɗabi'ar da ake mu'amalantar jama'a da su aba ce wanda ni da kai mun san su. Akwai wanda ake buƙata a tare da kai, kuma daga lokacin da ɗan adam ya san kana tare da wayannan ɗabi'un, sai ya ci hankalinsa ya ne ya kwanta a kanka. Ɗan adam yana buƙatar a ce kana da gaskiya, kana da amana, kana da adalci a matsayinka na mutum, kana da tausayi, kana da rangwame da sassautawa, kana da kyauta, kana da mutunta mutane. Waɗannan ɗabi'u ne wanda ɗan adam yakan so a ce wanda zai yi mu'amala da shi yana tare da su, sai ya samu kwanciyar hankali. Daga lokacin da aka rasa waɗannan abubuwan tare da kai, to kuma kowa tsoronka yake ji, domin ɗan adam ba shi da sika a kanka, yana kallon za ka iya cutar da shi. To muna bayani akan mu'amala, ita ce wannan dai ɗabi'un da wancan ibadar Ta abibaɗe na sha'air wanda take samarwa, a ce da su ne za ka zauna da al'ummar da Allah ya haɗa ka tare da su. Al'umma nan iri-iri, domin akwai al'umma wanda take musulma, akwai kuma al'umma da ba musulma ba. Kan nan cikin kuma al'umma musulma su ma za ka tarar sun kashi kashi kashi. Akwai kanka kai ma, domin akwai wanda shi kuma cutar kansa yake. Allah Tabaraka wa ta'ala yake tabbatar mana cewa akwai waɗanda sun ɗauka sun zalunci wasu, Allah ke ce a'a, kansu suka zalunta. Akwai wanda suke ce yukhadi'una Allah, suna yaudarar Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ce wa ma yakhda'una illa bi anfusahum. Allah ce waɗannan kansu suke yaudara. Ashe kenan ɗan adam zai iya waye gari kuma yana cutar da ni da kansa. Kenan ɗan adam yana mu'amalantar kansa. Shi ne mu'amalar da za ka yi wa kanka, shi ne ka ci kai ɗin ka zauna a kan daidai, baka cuci kanka ba. To akwai kuma matarka, akwai iyayenka, akwai kuma sauran al'ummar musulmi. Tsakankaninsu akwai waɗanda suka girme ka, akwai wanda kuma ka girma, akwai wanda tsarorinka ne, akwai kuma shugabanni, akwai kuma waɗanda kai ne kake shugabantar su. Al'ummar da ba musulmi ba kuma sai ma an kasa su kaso kashi kashi. Akwai wanda ya yarda da littafi, shine ahalin kitabun. Akwai kuma wanda bai yarda da littafi ba, shi kuma mushrikin mushriki. Waɗannan gabaki ɗayansu a rayuwarka abu guda ɗaya ake buƙata a wurinka, shine ka amfanar da su. Shi ne manzon Allah kuma yake cewa khairun nas, ya ce mai yanfa'un nas, wanda ya fi alheri cikin mutane shi ne wanda yake amfana da su. A ce yanzu kai waɗannan kam kana musu wani amfani a matsayinka na mutum, kana amfanar su. To bari mu ɗauko abin ɗaya bayan ɗaya. Amma kafin wannan, kada ku manta, cikin mu'amalantar da kake yi wa ɗan adam akwai mu'amalar da take maliya ce, ta dukiya ce, tana da wahala. Shi ne ɗan adam baya rayuwa har sai an samu attabadul na dukiya. Dole sai dukiya ta bar hannun wani ta kuma shiga hannun mai wani ta wasu hanyoyi wanda ko suka yarda da ita ko kuma ƙwace da ana ƙwacewa, ana ƙwata kuma ana bayarwa biriban nafs, mutum ya ji ransa, zuciyarsa ta nufi sai ce ungo. Kuma ana mu'amala ta kasuwanci, shi ne wane ya ce na saida maka wane, ko kuma ga wani abu na saida maka kaza, sai a har haɗa, sai ka tara wannan dukiyar tana juyawa. Kai la ta kuna dulatan bainal agniya, baka kasance dukiyar ba ta juyawa tsakankanin mawadata kawai, za ka tara tana tashi daga nan ta shiga can, sai ta rinka kewayawa kamar jini a jiki. Wannan mu'amala ce maliya wanda kai ma kana buƙatar ta don ka rayu. To daga lokacin da ɗan adam ya fahimci wannan, sai mu ce to bari mu koma mu kalli abin ɗaya bayan ɗaya, cewar ya za ka mu'amalanci mutane, domin dole ana buƙatar ka amfani mutum. Amma fa kada ka manta, wajen amfanar mutane wani zai cutu, sai dai dole ya zama wanda zai cutun ya zama an fi so ya cutun a wannan gaba, domin shi ya zaɓar wa kansa cutuwar. Ku gane, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya Sa'ad ibn Abi Waqqas, ya ce ta yiwu Allah Ubangiji ya maka tsawon rai, ya ce hatta yantafi abinka aqwamun wa yadurru bika akharun. Yace wallahi ta yiwu kai tsawon rai har sai an samu wata al'umma sun amfani da kai, wasu kuma sun cutu ta hanyar ka. Domin daga lokacin da kake mu'amala da al'umma, mu'amala ta gaske, wani kuma cutuwa yake yi. Babban wanda yake cutuwa da mu'amalar da kake mai kyau shine shaidan. Ashe cutuwa yake shi kuma shaidan ɗin nan ai ba mutum kaɗai ba ne, Allah ce minal jinnati ne wannan, a cikin aljanu kuma akwai mutane. Wani mutum shi haka shi shaɗan daga lokacin da aka yi daidai shi ya cutu, idan kuma aka yi rashin kirki sai ya ji hankalinsa shi kuma ne ya kwanta, to shi kuma dole a yi cutu. Duk da cewar ba wai shirin cutar da shi ake yi ba, a'a, ƙoƙarin yin daidai ne yake cutar da shi. Mu'amalantar kai shi ne ɗan adam ya fara mu'amalantar kansa. Ina kallon shi ne farko, ya zan baka zalunci kanka ba, baka ha'inci kanka ba, baka kuma yaudari kanka ba. Shi ne ka fara sanin kai waye, kai waye kai. A dunkule ka da yadda kai musulmi, tunda muna magana ne da musulmai a nan wa. Shi kuma wane ne musulmi? Shine mutumin da ya ambaci kalimatu la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ka ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, shikenan ka zama musulmi. To ita kuma wannan kalmar kaɗai ba ta mai da kai cikakken mutum har sai an ga tasirinta a gabanka. Daga lokacin da kalimatin shahada ta shiga zuciyar mutum, to ya kamata a ga tasirin kalimatin shahada din a zuciyarsa, a ɗabi'arsa, a halayensa, a mu'amalarsa, a duk yadda kake tare da shi za ka ga kana fitowa a cikinsa a fili, da ka gan shi za ka ce akwai kalmar shahada tare da wannan. Shi ne al'umma kowa haba-haba yake karɓe shi saboda halayen nasa sai yi. Ya fahimci me yasa Allah ya kawo shi duniya, shine bautawa Allah. Babu abin da yake burge shi a duniya irin bautar Allah Tabaraka wa ta'ala. Babu abin da yake ki irin sabon Allah. Babu waɗanda suke burge shi irin al'ummar da suka tsaya suna bautawa Allah shi kaɗai, ba sa shirka da shi. Yana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba soyayya ta baki kaɗai ba, a'a, yana yi wa manzon Allah biyayya sallallahu alaihi wasallam. Duk inda aka ce Allah ya ce abu, sai ya ji shi ya tsaya iya nan, duk da cewa ɗan adam ne kan iya kurakure, kuma ya yarda akwai istighfari, kuma Allah Ubangiji ya tabbatar akwai tuba. Daga lokacin da ya kauce sai ya ɗaga hannu ya ce ya Rabbi gafarta min, har zuciyarsa, sai kuma Allah ya yafe masa. Zamansa yake a duniya ba duniya ce a idanunsa ba, ya san akwai wani guri bayan duniyar, shine bayan ɗan adam ya bar duniya ya rasu, Allah Tabaraka wa ta'ala zai kai shi wani waje. Wannan inda za a kai shi kuma ya fi komai muhimmanci, shine lahira. Ya riga ya sani a matsayinsa da shi mutum cewa duk mutumin da yi da harshen duniya, Allah ce nu'tihi minha, wa man kana yuridu harsal akhirah, Allah ce nazid lahu fi harsi. Idan noman duniya kake so, san ma za a yi, ya san da wannan. Kun gane? Za a ne san maka. Allah ce nu'tihi minha, san masa zani, sai a ɗan san ma wani abu, ba gaba ɗaya ba, baka isa ka ci abin yama ba. Wa man kana yuridu harsal akhirah, idan kuma noman lahira kake so, Allah ce nazid lahu fi harsi, a wannan noman naka Allah ce za mu maka ƙari. Da haka shi ya zaɓi wanda ya fi riba, shi ne lahira. Shi ne Allah Tabaraka wa ta'ala yake ƙara faɗa mana akan irin wannan. Duk mutumin da ya kasance babu abin da ke gabansa face duniya da ƙawarta, Allah yake cewa nuwaffi ilayhim a'malahum ne fiha wa hum fiha la yabkhasu. Za mu cika mutum aikinsa a ciki, domin ba abin da yake gabansa duniya ne. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala sai ce za mu cika maka aikinka a duniya, amma me za a cika maka? Cikakken da kake so? A'a. Man kana yuridu al-ajila ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nuridu. Haka Allah yake faɗa. Idan duniyar nan ce kai a gabanka, to za mu gaggauta maka abin da kake so a cikinta ga wanda muke so, kuma abin da muke so.
Ba abin da ka nema za ka samu ba. Wanda yake baya ha'intar kansa, yana mu'amalantar kansa, ya yarda da wannan cewar wannan ba ita ce duniyar, ba komai a cikinta. Waƙar da shi malam yake yi, Imamun Nawawi, hiya duniya a ƙallu min alƙalili, ya san duniya ce wata 'yar kaɗan ce kawai. Ga na abubuwa ne take da babu sha'awa. In ilamu annama alhayatu dunya la ibn wa lahwun wa zina wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwali wal auladi. Ya san lokaci ya zo, kamar sanin gaisin a ajabal kuffar na batu thumma yahiju fatarahu ne musfara thumma yakunu ne hubama. Ya san duniyar kamar shuka ce. Yanzu gashi kana kallo ko ina girin saboda akwai ruwa, inda babu ruwa sai komai ya bushe. In ka kalli gurin sai ka ga baya baka sha'awa. Ya fahimci duniyar a haka. Da haka ya zo duniyar, abin da yake gabansa shine wace riba zai samu wurin ubangijinsa. Shine abin da yake gabansa, ya za a yi wanda da ita lafiya. Ya fahimce ta. Wannan daban, ka mu'amalanci kanka da kanka, kuma ka fahimci dalilin zuwanka duniya, Allah za ka bautawa. Haka Allah ya faɗa: wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Dalilin da yasa Allah ya halicce ka kawai dan ka bauta masa ne. Da haka abin da yake gaban ka shine me kake yi, bauta ce? Abin da nake bauta ne. To in ba bauta bace, to me amfanin sa? Sai ka aje shi. Kenan ba ka aikata abin da yake bai da amfani a wurinka, babu ruwanka. Kan nan ba ka yi wa mutum kallo a matsayinsa na gawa ne, a'a, kana kallon su ne a matsayin wanda zai taimaka maka ka kai gaci. Kana yin haƙuri don ka shiga aljanna, kana yin fushi don ka shiga aljanna. Dukiyar da kake tarawa ita ma don ka shiga aljanna ce, shi ko take gabanka. To daga lokacin da ka fahimci kanka kai musulmi ne, kuma kai musuluncin na gaskiya, kada ka zo ka ce a kai musulmi ne kuma sai ka je ka kintumo wasu abubuwan da ba addini ba, ka zo ka rinka yin a cikin su, ba ka da tabbas, saboda kai kada ka ci abin da muke kira kifaɗi. Duk da ka fahimci kuskure kake, amma ba ka so ka sauka. Ka zama kamar wani da suka shuɗe a baya, wanda manzon Allah sama yake cewa wa kada Umayya ibn Abi Salti ay yuslima. Umayya dan Abi Salti mutum ne wanda yake ya rayu a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tun kuma kafin lokacin yake rayuwa. Mutumin kirki ne a garin Makka, mutumin arziki mai hangen nesa. Wato wata ran sai ce da al'umma shi annabi, shi ne annabin ƙarshe. Kun san mutanen Makka sun san annabin ƙarshe a kusa zuwa, kuma sun san suna annabin ƙarshen Muhammad. Da haka gaban wannan lokacin, domin an sun taɓa zuwa sun samu wata matsaloli da su da Yahudawa na garin Madina. Yahudawa suka gaya musu wata magana: ku me kuke ɓata lokacin ku da annabin ƙarshe kusa zuwa a cikin ku, kuma sunansa Muhammad? To shi kenan sai suka baro rikicin, sai suka dawo gida. Duk wanda aka masa haihuwa sai ya sa ɗansa suna Muhammad. Sai da aka samu Muhammadai 83. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin su. Don kowa na sha'awa. Ba wai labarin ba wai ba san labarin ba, sun sani. To Umayya ibn Abi Salti ya faɗa al'umma shine annabin ƙarshe, yana ta tafiya ana faɗa mutanensa haka, sai kuma annabin ƙarshen ya bayyana, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ya tabbatar annabi Muhammad dai shine annabin, shi ya sani, amma abu ɗaya ke jin kunya, yanzu ya dawo ya ce da al'ummarsa shi ƙarya ya musu, yana kallon ya faɗi, kunyar duniya ne baya so ya ci. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kansa yake gaya wa Sharik, wani sahabin manzon Allah ne, ya ce da shi: hal ma'aka min shi'ir Umayya ibn Abi Salt shay? Akwai wata waƙa, waƙe na Umayya dan Abi Salt da kake da shi wani abu a ciki kamar? Yace ina da shi. Yace hayya, taho min da ɗaya. Yace fa an shattuhu baitan, na baiti ɗaya. Sun makala hayya, ya ce ka ƙara min ita. Fa an shattuhu baita, ya ce hatta an shattuhu mai ata abayat, Sai da na masa wallahi baiti 100. Ya ce kai wa kada Umayya ibn Abi Salta an yuslima. Umayya dan Abi Salti ya kusa ya musulunta, amma bai musulunta ba. Kar ka zama irinsa, kar ka zama cewar ka fahimci gaskiya amma ki faɗi ya hana ka karɓarta. Babu ruwanka da abin da wani zai gaya maka a duniya, domin abin da kake nema shine in ka mutu ka shiga aljanna. Idan yabo ne, wata ran labarin ka zai ɓaci. Yanzu ka mu'amalanci kanka. Ɗabi'a ta ɗan adam, daga lokacin da ɗan adam ya mu'amalanci kansa, to kuma yana da waɗanda suka yi tasiri a rayuwarsa, iyayenka. To waɗannan mutanen da suka yi tasiri a rayuwarka suka zama silarka ce ta zuwa duniya. Mahaifiyarka ta ɗauki cikinka, hamalatu ummuhu kurha wa wada'atuhu kurha wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahara. Mahaifiyar ta ɗauki cikinka cikin ki wahala, ta haife ka tana cikin wahala, ta kuma zo ta rene ka, tana shayar da kai cikin wahala, kai mata kashi a jiki, ga rashin lafiya, ba bala'in da baka shiga ba, amma wallahi ita take jin ciwo. Idan kana rashin lafiya, kai ka ce ta fi ka jin ciwon rashin lafiya. Haka shi kuma mahaifinka kullum ya fito ya nemo ya baka. To ita kuma shari'a sai ta ce su kuma yadda ake mu'amalantar waɗannan, mu'amalanta ce ta godiya, su ba bauta ba ce na Allah. Amma ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, ya ce wa bil walidaini ihsana, su kyautata musu za a yi. Shi yasa aka ce kai matsayinka na ɗan adam, idan ɗaya daga cikin su ya kai munzalin tsufa ko gaba ɗaya, fala taqul lahumu uffin wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima. Allah yake ce kar ka ce da su tur, kar ka hantar iyayenka in sun kai munzalin tsufa, domin maganganun su zaka ga sun fara canzawa. Mu'amala ta tsoho tana da bambanci da mu'amala wanda yake da yana da ƙarfi. Sai aka ce kada ka ce da su tur, kar ka hantare su, ka faɗa musu magana mai kyau. Sai ya zama cikin kaba'ira, kaba'iratu zunub, zunubi manya manya wanda zai kai ɗan adam wuta nan take, akwai uququl walidai, ka saba musu. To kuma zai kasance waɗannan mu'amalantar su godiya ce da kuma biyayya, amma kuma ka yarda Allah ya fi su. Shi zaka ji la ba'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliqi. Duk abin da yake abin halitta ne, shi kuma ba ka yi masa biyayya idan Allah za ka saba da wannan biyayya da za ka yi ba. Ya kace wa in jahadaka li tushrika bima laysa laka bihi ilmun fala tuṭihuma wa sahibuhuma fid dunya ma'rufa. Iyayenka mu'amala ake yi da su na ma'arufi na shari'a, ko kafirai ne, babu wani haƙƙi na kyautata iyaye da ba su da shi. A ce iyayen mutum mushrikai ne, kafirai ne, duk abin da ake wa uba musulmi za a yi musu saboda darajar uba, amma baya hana ka bautar Allah, domin shi kuma Allah ya fi shi. To wannan ita su ne za ka fara mu'amalanta matsayinka nawa na mutum, ka yarda da waye kai, kuma ga waɗanda suka zama silar zuwan kai na duniya. Kai saba musu wutar jahannama yake kai mutum, yi musu biyayya kuma yana kai ɗan adam aljanna. Addu'a su kuma mafiya akasari karɓaɓɓiya ce. Suna addu'a, mala'iku suna cewa amin. Ɗan adam neman addu'a su yake. Allah ce waqfid lahum janaha dhulli min rahma, wato ka ji kansu, ka tausaya musu, ka sassauta fuka-fukanka da kaskanci gare su. Kullum ka zo gaban mahaifanka ka ci kana ƙasa. Akwai yaro da zo wurina da mahaifiyarsa, da aka zo akwai kujera guda biyu, wacce nake zaune da kuma kujerar take gaba. Mahaifiyar tana zuwa sai ta zauna a ƙasa.
Saboda tana ganin ta zo gurin malami, kuma wala Allah akwai shekaru, malamin ya ɗan fita shekaru. Shi kuma yaron sai ta ce zauna akan kujera, sai ya zauna. Sai na ce kul kaka ƙara haka, mahaifiyarka tana ƙasa, kai ma kan koma kan kujera ne ka zauna. Sai ta ce ba komai. Na ce akwai komai, akwai komai. To abin da ake buƙata, waɗannan ka ji kana ƙasa da su, wannan shi ne mu'amalar da kake musu su. To idan kuma aka wuce wannan, ka taso a matsayinka na ɗan adam, wanda kuma za ka fara mu'amala da shi ta ce wanda za ka yi aure. Mace ta auri namiji, miji shi kuma ya auri ne mace. Ina kallon shi ne abinka na uku kuma a rayuwarka, sai ka yi aure. To shi kuma shari'a, abinda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa mana shine wa ashiruhunna bil ma'rufi. Su ma wani irin zamantakewa ake yi da su wanda ta dace da shari'a, ba a cutar da juna, ana taimakawa juna ne, ana tausayawa juna. Domin Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa shi ne ya sanya tsakaninku mawaddatan wa rahama. Allah da kansa yake cewa ya sanya soyayya, ya sanya jin kai da tausayi tsakanin ma'aurata guda biyu. Kenan matar ta tausayi, tana jin tausayin mijin, shi ma mijin yana jin tausayin matarsa. Ita ce muke kira mawadda, ita ce muke kira wannan rahama. Akwai shi a tsakaninku. Kuma wani rijali alaihinna ne daraja, kai kuma Allah ya fifita ka a kanta. Kenan a yanda take fifikon Allah da Allah Ubangiji ya fifita ka a kan tena. To shi kuma daga lokacin da Allah ya fifita ka kan wani, gwada ka ake yi a gaya zaka. Ita kuma ƙarfinta cikin kasancewar ta mace shi ne ƙarfin. Domin mace ta fi ƙarfin namiji in ta yadda ita mace ce kuma tana ƙasa da shi. Ta fi ƙarfinsa. Lokacin duk abin da take so sai yi. In ta fashe da kuka, shi ma ya kasa zama. In ta ce akwai ƙadangare a gida, ya rikici. Ta ƙi yin bacci, shi ma ba zai baccin ba. Saboda ta yadda ita mace. Amma in ta ce ita namiji, to shi kenan kuma sai namiji ya riƙa kallon ta a namiji, shi kuma namiji da namiji bugawa ake yi. Bugawa ake haka shi ne. Shi ta ita mace kawai da tana mu'amalantar namiji, ta yadda ita ne mace ce, shi kenan ta fi ƙarfinsa. Wace ce mace? Wannan dai mai rauni, wannan wanda ake tausayawa, wannan wanda take da buƙatar kariyar namiji, wannan wanda ta yadda kai ka ta. To shi kuma mace, namiji duk lokacin da ya samu mace irin wannan, ya yadda mace ce, ba ta yi masa takhyili. Idan ta fara takhyili, yana ganin ta ko mace ce ita ko namiji ne, to akwai matsala. Idan ta kuma ta yadda, to daga nan kuma sai a taimakawa juna. Ta taimaka masa ya shiga aljanna, shi ma ya taimaka mata ta shiga aljanna. Su yi zamantakewa na shari'a, su zauna lafiya duniyarsu da kuma lahirarsu. Su yi haƙuri da juna, kuma Allah ya ba su lada. Dukiya ana buƙatar ta gurin namiji ya ɗauki dukiyarsa ya kashe, amma idan ba shi da shi, kada ya zama dalilin kuma mata ta wulaƙanta shi. Asma binta Abi Bakar, kamar inda Bukhari da Muslim suka rawaito, Asma binta Abi Bakar wato wata mata ce take ba da labari, ita ce ya ce ta Abubakar bin Siddiq, wacce ta haifi Abdullahi ibn Zubair, wanda ya khalifanci, kamar inda Ibn Hazm yake cewa ta shi ma Abdullahi ibn Zubair ya khalifanci. Amma mijinta Zubair ibn Awwam yana ɗaya daga cikin wanda su ma aka yi musu bisharar shiga aljanna tun yana duniya. Ta ce wallahi na auri Zubair ibn Awwam, ta ce bai da komai, ku ji, ba shi da ne komai. Ta ce wallahi abu biyu gare shi kawai, yana da wata raƙuma, bayan raƙumar yana kuma da wani doki, shi kenan dukiyarsa da yake da shi a duniya.
Shikenan, bayan wannan bin wani dukiya sai wani. Ta ce wallahi ni nake ciyar da raƙumin don ba zai iya ba, kuma nake ci da dokin don baya iyawa. Ta ce haka na jima nake ta wahala, ina ta karkai, ina ta wahala a kansa. Ta ce na yi wahala a kansa sai da aka zo wata gaba wahala ta kai wahala, Abubakar ibn Abi Quhafa mahaifinta ya aiko mata da bawa ya rinka yi musu hidima, yana taimaka mata da aikace aikacen gida. Ta ce bai da komai, amma kun san nawa mutu ya bari? Bai mutu ya bar dukiya ba, kaya da kuma properties ya mutu ya bari, kimansu shine ya kai dinari miliyan 50,200,000. Saboda duniyar ta ɗaga, idan ba ku san kimar kuɗin ba, ya kai 13 tiriliyan naira a yanzu. Mutumin da aka haifi aure shi bai da ne kuɗi, amma saboda matar ita kuma ta tsaya, kuma ya riga ta mutuwa, domin cikin muhajirai ita ce ƙarshen da ta bar duniya. Ita Asma binta Abubakar sai da ta kai shekara 100 da ɗoriya a duniya kafin Allah ya ɗauki ranta. To cikin mu'amala wanda mace take yi wa mijinta shine ta taimaka masa idan akwai wannan damar ne taimakon, kuma kar ta dubi talaucinsa a matsayin wata dama da za ta ci masa mutunci, domin babu abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai ba. Amma shi Abdullahi bin Zubair ɗin nan, saboda mutunci da daraja, sai da aka wayi gari fa yana da bayi sun kai 1000 guda, kowane na kawo ritan gurinsa, wanda bai da ko sisin nan dai, kuma duk dukiyar sadaka yake da ita fi sabilillahi, aljanna ake nema da ita. Babu laifi mace ta ba ta kawo wani gudunmawa a gida na wannan mu'amalar da ake da juna. Zainab binti Jahsh, kamar da Aisha radiyallahu anha take faɗa, ita mace ce mai sana'a, tana yin sana'a, tana yin saƙa, tana yin rini, tana yin wasu abubuwa, tana kuma yin sadaka da dukiyarta, kuma matar manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallam. To haka su ma mazajen haka suke kyautata wa ƴan matan take. Duk irin wahalhalu da ake ciki sai a kyautata musu. Wannan ita ce mu'amalar da za ka yi bayan iyayenka da mu'amalar da kake da kanka, sai kuma wa mu'amalar da kake da matarka. To shi sa manzon Allah yake cewa khairukum khairukum li ahlihi, mafi alherinku shine wanda yafi kowa kyautatawa iyalansa. Amma ka wayi gari a zo a ce kai iyalinka sun yadda kai baka ɓamɓaruwa, akwai matsala. A ce kai kwata-kwata baka ɓamɓaruwa, sai an ga yan dabaru. Duk da kuma ce da kai akwai wanda kuma ɗabi'a su ce haka Allah ya yi su, ba za ka yi ba. Akwai Mu'awiya, wannan Mu'awiya bin Abu Sufyan, Hindu matarsa ta zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam take cewa fa inna Aba Safiya, ta ce rajulun shahih, ya Rasulullahi, Abu Safiya mutum ne kankan, baya bayarwa. Yace wallahi baya bani, la yu'tini ma yakfi wa waladi, wallahi baya iya bani abin da zai ishe ni kuma ya ishe ƴaƴana, baya iya bayarwa. Magana ce ke kuɗi ma ya fi ki wani ki bil ma'ruf, ai ba a jira irin wannan, saboda ba zai bayar ba, ko kai wa'azi shi ba zai bayar ba. Shi ki je ki rinka ɗiba kawai, in baya nan aka faki idansa sai a kwasa, sai a yi girki. Duk waɗannan abubuwa ne da aka yarda ma'aurata su yi saboda menene? Husnul mu'amala, a kyautata mu'amalar, a amfani juna. Za ka yi mamaki, manzala ce ki je ki ɗiba ce saboda ana tare, ya ce ki je ki ɗiba abin da zai ishe ki da 'ya'yanki, amma bil ma'ruf, kada a yi barna. To wannan tana daga cikin mu'amala wanda ɗan adam ake yi tsakanin miji da mata, domin wannan mu'amalar ita take samar da ‘ya'ya, daga nan kuma sai a haihu. To Wannan ‘'ya'yan su ma akwai mu'amalar da kai uba za ka yi musu, kuma ke uwa za ki musu. Na huɗu kenan. Shi za a zo a musu wannan mu'amalar, a mutunta ‘'ya'yan lokacin da aka haife su, a bi shari'a. Da farko dole a zuciyarka ka ci Allah ne baka su, domin Allah ce ya habu liman ya sha'u inasa wa ya habu liman ya sha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukurana wa inasa wa yaj'alu man yasha'u aqima. Allah Ubangiji ne yake wannan kyautar. In daga dama ba mutum ƴaƴa maza, in ya ga dama ba mutum ƴaƴa mata, ko a haɗa maka auren ka samu ƴaƴa mata da ƴaƴa maza, ko kuma wanda Allah ya so sai sanya shi zama bakarari. Kar ka zan wawa ka ɗauka matarka ta yi laifi don bata haihu ba. Kar ka zan wawa ka ɗauka matarka ta yi laifi don ‘'ya'ya mata take haihuwa. Kamar baban Lahafa'u, ita ummin Lahafa ta haihu ‘'ya'ya tara mata, yana ta jiran namiji, aka yi cikin na 10, yana tunanin namiji ne, tana haihuwa ita kuma haihuwar mace, sai ya yaji baban Lahafa'u sai ya hau kan bishiya, can ya je ya tare akan bishiya, shi wala bai sauko ba, ya bar gidan. Shi ne take wa take ce, oh mali abin lahafa ila ya atina ya gudu bi illam ladhi barina. Ta ce fa inna malu illazi yudina. Ta ce me ke damun baban Lahafa'u da ya ki zuwa? Wai fushi yake wajen ba fi ƴaƴa maza ba. Mu muna ba da abin da aka ba mu, ka ba mu ƴaƴa mazan ka gani ba za mu baka ba. Ina fata an fahimta. To kada ka san irin wannan, kada ka zama irin baban Lahafa'u, ka ce wai kai kana fushi wai matarka ta haifi ƴaƴa mata. Baka san wa zai zama mafi alheri a gare ku ba. Da uyaye da ƴaƴa ma Allah ce la tadruna ayyukum aqrabu lakum naf'a. Uba da ɗa ma, aba'ukum wa abna'ukum la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a. Da iyayenku da ƴaƴanku ba ku sani wa zai fi kusancin kyautata muku da amfanawa, balle ƴa mace da ƴa namiji. Manzon Allah ya bar duniya ne da ƴa mace ita kadai, sallallahu alaihi wa sallama. Wannan bai karya mutuncin manzon Allah ba. Ina to haka daga lokacin da ka ga matarka ta haihu, duk abin da ta haifa daga Allah ne, kuma kyauta ce Allah ya zaɓa ya ba ku. Allah ce ya habu, kyauta ce aka yi ma, an baka ya mace, ka ji wannan mace aka baka. Kakka zama idza bushira ahaduhum bil unsa zanna wajhuhu muswadda, a ce fuskar ka ta baki, kana murtuke fuska wai an baka ya mace. Har wani yake tunani a yusikuhu ala huni am yadussuhu fi turabi. A can lokacin sai mutum ya ga bari ko ya riƙe ta akan wulakanci ko kuma ya turbiɗe ta a cikin turbaya. Cewa ba wannan ba ne, kyauta ce daga Allah. Allah ne baka kyauta, da ya mace da ya namiji duk kyauta ce daga Allah. Abin da ya fi muhimmanci, wani amfana kai da waɗannan yaran wajen kai ka shiga aljanna, su ma ka taimaka musu ga aljanna. Domin umarnin da aka yi muku shine ku anfusakum wa ahlikum nara. Shine sai ku ceci kanku da kuma ahalinku, ku tabbatar ba su shiga wuta ba. Shi yasa wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha, sai ka umarce su da yin sallah da yin ibada kuma ku jure. Allah ce la nas'aluka rizqa, ai ba arziki nake bai ku ba, nahnu ne narzuqu, mu ne za mu muku arziki, ku me za ku mana? To wannan mu'amalar shine yaron da aka haifa ko mace ko namiji sai a yi musu tarbiyya da ta dace. Kuma tarbiyya ta wannan zamani da muke ciki ba irin tarbiyyar da ake yi a baya ba ce. Daga lokacin da ka koma baya ka ce bari ka yi aro tarbiyyar da ake a baya ka kawo ta zamanin nan, ɗanka zai lalace. Bari in yi fassara kada mutum ya rikici. A da shekaru 40 da suka wuce baya, 50 da suka wuce a baya, duk inda ɗanka ya je tarbiyya za a yi mara, duk inda ya taka kyautata masa za a yi.
A yanzu in kai wasa, yana barin gidanka sai an lalata maka shi. Cikin gidanka ma sai an bi shi an lalata shi. Ba ka gamsuwa ka gan shi da mace dattijuwa, za ta iya ɓata shi. Tsoho zai iya ɓata shi, yaro zai iya ɓata shi, malaminsa na addini da na boko za su iya ɓata shi. Kenan yanzu tarbiyyar da ake yanzu, yaƙi ake yi na kula da yaro. Daga lokacin da uba ya ce bari ya kwanta, kafin ya farka gidansa ya rushe. Kenan yanzu lokaci ne da za ka tashi kai tarbiyyar da gaske. Mujarradin kuɗi ka ce gashi a bayar ba shi kaɗai ke tarbiyya ba, sai ka ba da kuɗin kuma ka bi. Kamar yadda in ka ba da yanzu a maka aiki, ai sai ka biyo. Ka ce a maka gini, sai ka je ka ga wani siminti ake sa ba, don in ka wasa kana barin gurin kuma za a canza simintin. In da ana sa buhu biyu biyu biyu, da ka bar gurin sai a sa buhu ɗaya a rubuta biyu. To haka ita ma tarbiyya, haka za ka dinga binta ɗaya bayan ɗaya. Duk inda ɗanka ya taka a taka, idanunka na kansa, idanunka na kan abokansa, idanunka na kan ƴan uwansa. Bakinka kada ya huta, kada ka ji kunyar a ce ka yi faɗa, kada ka ji kunyar a ce ka cika faɗa. Kunya ɗaya za ka shi shi ne a ce ɗanka ya lalace. To wannan mu'amala ce da Allah ya ɗora maka kanta, wanda za ka sa yaron nan a gaba ko yarinyar nan a gaba kai mata tarbiyya idan Allah ya hore ba. Idan ba ka da ɗan shi kuma ka huta, ka huta. Allah ya ɗauke maka wata fitilar tarbiyyar ne yaro a zamanin da kai ka san kowa ya kaka yake yi. Allah ya ɗauke maka wahala, kuma sai ka wa Allah godiya. Wannan baya hanawa ka ɗaga hannu ka roƙi Allah ya baka da. Annabi Zakariya alaihi salatu wassalam ya ji ba da ɗa. Kun san wani lokaci ya sha'awar ɗa? Sai da ya ga ɗa mai tarbiyya. Kullama dakhala alaiha Zakariya al-mihraba wajada indaha rizqa. Kai qala ya Maryamu anna laki hadha? Qalat huwa min indillahi, ai inna Allaha yarzuqu man yasha bi ghairi hisab. Zaka ce ne hunalika da'a Zakariya rabba. Zakariya ba ɗan gare shi ba. Dan kun je ce ni wa hada azabu minni wa ishta'ala ra'su ne Shayba. Yace ya fa tsufa a wannan lokacin, ya tsufa, amma da ya ga irin tarbiyyar Maryam, ya ga wace irin mace ce, in ya shiga gurinta a lokacin da babu wani 'ya'yan itace sai samu 'ya'yan itace tana ci. Ya ce ke kuma baiwar Allah, ina kika samu yanci daga wajen Allah? Ya ce kai, haihuwa ta yi. Ya ce hunalika da'a Zakariya rabba. Nan da ƙoƙari ya daga hannu ya ce ya Ubangiji, ni ma a bani. Ba mai da nufin a bashi kowane iri ba, a'a, irin wannan. Ya ce kanka da inna Allah yubashiruka bi gulam misluhu ne Yahya. Nan ne maka bishara da Yahya gashi. Shi wajiha ne ma fi duniya, mutum ne mai kirki ba ya wuce yana da daraja. Kuma ka ce kai shi ya haya malan naji Allah min qablu bi samiya, gabanin shi ba wannan sunan, shi ne farkon Yahaya. Sai aka ba shi Yahaya saboda abin da ya burge shi tarbiyya ce, ba mujarradin ɗa ba. Shi yasa ɗan banza ba ya burge mutane ai. To amma in baka da shi, Allah ne bai baka ba. Akwai wani sufi da aka yi sa a can baya da zai mutu ya ce a rubuta a kabari na iyaye na ne suka ja ma, ni ban jawo a kowa ba, domin shi bai aure ba, bai haihu ba. Ya ce mutuwar da ya yi shi iyayensa ne suka ja masa, don da ba a haife shi ba da bai mutu ba. Amma kuma shi bai haifi kowa ba, da haka bai jawo kowa ne mutuwa ba. Shi sa cikin bayan Allah na gari akwai wanda da ya haifi ɗa sai ya sa ɗan sunan ya mutu, zai mutu, sunan ɗan kenan, sunansa ya mutu ibnul mazra'a. To shi na wani lokacin ya sallama, salamu alaikum alaikum, man bil babi, ya ce ya mutu, sai a ce to an samu matsala.
Sai ya daina cewa zai mutu, ya ce ya ce Ibn Mazara ya ce to shigo. Ina fata an fahimta, saboda ya fahimci wannan. To waɗannan shi ne. To yanzu ka samu 'ya'ya, su ma 'ya'yan ka yi tarbiyya, ka yi musu mu'amala ta shari'a, an tsira. Akwai na biyar, fattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham. Yanzu kuma akwai zumunta, domin a can Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce da ku, ya fara cewa basta minhuma rijalan kaseeran ne wani sa ka ce fattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham, ko fattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham, ya danganta malaman qira'a sai. Ina fata an fahimta. To yanzu akwai al arham, domin daga lokacin da kake haihuwa, to kuma kana da ƴan uwan da su ma sun haihu, kana da wasu ƴan uwa na saman ka sun haihu. To waɗannan dangin da suke aukuwa da ɓangaren uba da ɓangaren uwa kuma su ake kira dangin da ake yin mai zumunci da su, su kuma ma mu'amalar su ma daban take. To su ma kada ka manta da su a rayuwarka. To yana daga cikin abin da ita shari'a ta haramta yanke wannan zumuntar da Allah ya haɗa ku da ita. Kuma manzon yake cewa laysa alwasil bil mukafi, innama alwasil huwa allazi idza quti'at rahimuhu wa salaha. Wane ne mai sada zumunci? Ba wanda yake ramako ba. Mai sada zumunta shi ne wanda in aka yanke masa zumuntarsa, shi kuma sai ya sada ta. Kenan yana mu'amala da kai ne saboda Allah ne ya ce ai, ba kai yake duba ba. Yana kyautata maka ne saboda Allah ne ya ce ya kyautata maka. Idan mutum ya zama akwai dangantaka tsakaninka da shi, yana da wasu haƙoƙi da suka ƙaru a kan wani daban, to shi kuma dole ka yi haƙuri da shi, kuma ka kyautata masa, ka faɗa masa magana mai kyau, ka kai masa ziyara. Kuma yin hakan zai sababa maka tsawon rai, kuma zai sababa maka arziki, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya ce duk mutumin da yake so ya ga yalwa a dukiyarsa, ko Allah ya ƙara masa, ya ba shi tsawon rai, to ya sada zumuntarsa. To waɗannan dangi ɓangaren uba da kuma dangin ɓangaren uwa, su kuma duk yadda za a yi ya zama cewa akwai kyautata a wurinka. Ba ka faɗa masa munanan maganganu, ba ka cin mutuncinsu, ba ka kuma zaluntar su. To kuma Annabi Adam alaihi salatu wasalam bayan ya hauka cewa basta minhu ma rijalan kasira, yanzu kuma sauran duniya kuma ai da mutane a duniya kuma sun yi yawa. Mutane a duniya kuma sun kasu kashi kashi. Akwai makocinka kuma shi ne aljarul junub, akwai jarul qurba, akwai makocinka ne kuma dangi, akwai kuma makocinka kuma da ba danginka ba ne. To waɗannan al'umma waɗanda suke su kuma wato sauran al'ummar gari ne gabaki ɗaya, to su kuma wace irin mu'amala za ka yi musu? To a nan akwai wani abu guda ɗaya da zai taimaka maka. Faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa inna ma bu'istu li utammima makarimal akhlaqi. Yace wallahi an aike ni ne kawai, an aiko ni ne dan in cika wato ainihin ɗabi'u kyawawa, karamtaccen ɗabi'a. To nan ne za mu dawo magana da muka yi a baya, shi ne ita kuma al'umma suna buƙatar gaskiyarka, suna buƙatar amanarka. Me gaskiya? A lokacin da za ka yi furuci na wata magana, ya kasance abin da ka faɗa haka yake, kuma gaskiyarka ta zan ba annabimanci ba ne. Domin akwai gaskiya kuma annabimanci ce, ana samun wannan. Wane ya zagi wane a gabanka, sai ka je ka gaya masa, salamu alaikum allaji, wallahi Allah sani ɗazu ku ya haƙuri sunan ka sani, ka zo ka ci to ya zagi kaza, ya zage ka, kaga gaskiya ka faɗa, shi kuma sai ya hasala, sai ya ji da shi da sani ya ba sa shiri. To wannan aikin da kai duk da gaskiya ka faɗa, amma annabimanci ne, domin ka ɗauki maganar wani ka kaiwa wani, kuma kai wannan magana zai sa wancan ya ne ya hasala.
Amma ya kasance magana da ta fito daga bakinka gaskiya ce, ba irin ta annabimanci. Wani ya zo gurin Zainul Abidin yake ce da shi, wahala fa ya zage ka, ya ce yanzu kai duk shedan ya rasa wanda zai aiko sai kai. Yana ta neman dan aike duk ya rasa sai kai, kai aka aiko, kai dame ka. Shi yasa Walid ibn Abdul Malik idan ka zo gurin sa lokacin yana khalifa, kar ba abu da yake faɗa maka da ka zo zaka magana ce da kai, kar ka yi ni na fi ka sanin kaina, wannan buƙatar yau dan na fi ka sanin ni kaina. Yace kuma kada ka kawo min maganar waɗanda na ɗauki mukamai na bawa dan na fi ka sanin su. Sai ce me kawo ka? Ka faɗa abin da ya kawo ka tashi. Duk da ita shari'a akwai inda giba ta yi aka yi dama ka yi irin wannan giba, ka faɗi magana mutum baya nan aka iya yi idan zai kawo ne maslaha, ko ka kai inda za a gyara shi, ko kuma ka faɗi maganarsa ta inda al'umma za ta sami ne sauƙi, ko kuma magana ce ta aure aka kawo maka ake buƙatar a san menene ɗabi'ar ne wani, wanda kuma ka san wannan abin akwai maslaha a cikinsa. Ko kuma a'a, kamar inda Imam Nawawi ke faɗa, shugaba ne aka kawo muku shi yana kuma yin rashin adalci ƙarara, kuma akwai shugaban da ya fi shi wanda zai iya cire shi ko kuma ya gyara shi, sai ku kai zuwa gare ku ce fa wane yana rashin adalci kuma yana bayyana fasadi a filin Allah. Ku faɗi iya nan, kar ku faɗi wanda ya ɓoye ba a sani ba. Shi ma saboda menene? In ma shi wancan ya kawo gyara, ko kuma ya san fa yana da wannan ɗabi'ar, ya san yadda zai mu'amalance shi. To shi ne kasance akwai sidqil hadis, abin da zai fito daga bakinka ya zama gaskiya ne. Faɗi gaskiya kuma kana da amana. Amana shine ɗan adam duk da yake mu'amala da kai ya ji kai ka isa a yi komai da kai, saboda ya san ba za ka cuce shi ba, ya san ba za a baka ajiya ka ce a'a ba, ya san kai mutumin kirki. Ya zama kana da amana. Bayan wannan ya zan kana da tausayi. Manzala yake cewa laysa minna man lam yarham saghirana wa lam yuwaqqir kabirana. Ce wallahi baya cikin mu duk mutumin da baya tausayawa ƙanana kuma baya mutunta manya. Kenan kun ga akwai girmama manya. Idan shari'a ta ce ka girmama mutum, ba ana nufin wai ka girmama shi ba ne wai domin ya zan mutumin kirki, a'a, za ka girmama shi don shekarunsa kuma kowane lokaci a rayuwarka. Ba za ka lokaci a wannan tsohon banza ne ba ruwa da shi, a'a. Ka ji abin da shari'a ta nema a gurinka shine ka me ka girmama shi, ka girmama shi don shekarunsa. Ba za ka zo ka ce fa dan ba na fa ina fa ganin girman ka, ai zagi ne wannan. Wallahi malam ni fa ba dan ina ganin girman ka ba, zagin sa kai. Duk mutumin da yake duniya san da wannan kalmar. Ta haka a girmama mutum in babba ne, shi kuma babban ya tausaya na ƙasa da shi. Idan kana da tausayi kana kuma da girmamawa, kan nan baka da ha'inci, kan nan kai ba azzalimi ba ne idan aka ɗora ka kan al'umma, kan nan ka san kana da adalci. Wannan adalcin ko tsakanin matanka ne ka yi shi. Wallahi a cikin bayan Allah da suka wuce akwai wanda saboda adalcin ma da yake tsakanin matansa mutuwa suka yi, yake kallon wasu mutu lokaci guda ne, yake ganin shi ba zai iya fifita wata a sanya ta a cikin lahadi ta zama tana gaba ba, don za a iya binne mutum biyu a cikin rami guda. Amma shi yana kallon ba zai iya wannan ba. Wallahi ƙuri'a yayi, wacce ta fada a kanta sai a sanya ta a gaba, kan na ɗaya ta biyo mai baya, har bayan mutuwarsa adalci yake musu. Kenan ba yana adalci domin ganin ne idanu ba ne, a'a, shi yana musu adalci ne dan Allah. To waɗannan al'ummun ya kasance kai kana musu adalci, musamman idan Allah ya ɗauki mulki ya baka. Domin muna kwaɗayin mulki, Amma wa satakunu nadamatan yawmal qiyama, wallahi ran tashin kiyama sai an yi nadamata. Wannan mulkin da kake ta kallo, mutum zai tashi a yi ta kamfen, a yi ta zage-zage, a yi ta tsinuwa, wata ranar tashin alƙiyama sai mutum ya yi da na sananta. Idan kuma Allah Ubangiji ya baka, kai adalci. Adalcin nan da kake ta kallo sai ka jure, domin akwai wahala a ciki, amma kai adalci. Kar ka zama ha'ini, kada ka zama kana da ha'inci, kada ka zama mugun mutum. Allah yake ce da manzon Allah sama, walau kunta fazza da ghalizal qalbi, ya ce ne lam faddu min hawlik. Da a ce kana da zafin zuciya, kana da tsanani, da al'umma sun watse sun barka. Wa ake faɗa wannan maganar? Manzon Allah. Shi ne kace laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina ne ra'ufur rahim. Abinda ake buƙata kai a wurinka ya zama cewar idan al'umma suna cikin kunci ka ji kamar kai ne. Mu'amalar ɗan mutum, idan wani yana cikin kunci ka ji kamar kai ne kake cikin kuncin. Idan al'umma suna farin ciki ka ji farin cikin naka ne, ba hasada kake da shi ba. Ba a mu'amalantar mutane da hasada. Hasada ɗabi'a ce ta shaiɗan. Kuma manzo Allah yake cewa hiyal halika, ya ce kwalkwabo take yi. La aqulu tahliqu sha'ra, ban ce tana aske gashi ba, lakin tahliqu din. Hasada addinin dan adam take askewa, idan hadisin ya inganta. Amma dai ala ayyi halin ba a yi wa al'umma hasada. Damuwar su ka ji kana jin ta a zuciyarka. Yunwar maƙocinka ka ji kai ma kamar kai kake jin yunwa. Idan maƙocinka ya yi abin farin ciki ya same shi, ka ji abin farin cikin nan kamar kai ma ya same ka. Kuma ka dinga yin ƙoƙari wajen ganin al'umma ta samu sauƙi a rayuwarta. Wannan zai taimaka maka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Wallahi Allah zai taimaka wa bawansa, yana kuma cikin taimaka masa muddin wannan bawan yana kan ƙoƙarin taimakawa ɗan uwansa. Daga lokacin da kake taimaka ɗan uwanka, shi kuma Allah sai ya taimaka maka. Man satara musliman satarahu Allahu yawmal qiyama. Ka sitirce musulmi, kai ma a sitirce shi ran tashi alƙiyama. Ka kyautata wa musulmi, kai ma ran tashi alƙiyama Allah ya kyautata maka. Ka cutar da shi, Allah ya sauke ka, ɗauka hannu ka ce Allah ya yafe maka. Waɗannan abubuwan ɗan adam ya kalle su, da su ne kake tattaruwa sai ka mu'amalanci al'umma. Kada a yi yarjejeniya da kai ka rushe ta saboda kwaɗayi, domin daga cikin alamar munafiki magana ke cewa idan ahada ne gadara. Daga ciki idan aka yi yarjejeniya da shi, wallahi sai ya karya ta. Me yarjejeniya? Agreement. Ko na business aka yi agreement da kai, an tsara wannan, an yi sauransu, kun yi kasuwa da mutum, in an gama za ka ba da 2% ko za ka ba da 20%, da kaga kuɗi ya shigo ko sai ka canza magana. I can't give you that money. Ka faɗi, ka faɗi. Su ba a girman ba, magabata na gari. Akwai wani sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana so ya rubuta wani 1,000, sai ya kuskure ya rubuta 100,000 dinari. Sai aka ce kai kuskure shi, wallahi ya gani. Aka ce a sake, ce ya fi ƙarfin haka. Shi ya rubuta 100,000, hannunsa ne ya goge, baya goge alheri wallahi. To ka zama irin mutum irin wannan, ba kuma an yarjejeniya da kai ba, kai na ɗan kamar ɗan adam ka ne ka rusa wannan, alama ce ta nifaƙa. Ka yi wa mutane alƙawari ka saba. Daga lokacin da kake mu'amalantar mutane wajen saba masa alƙawarin, kuma za su ɗauke ka a matsayin mutumin ne banza. Kenan a takaicen takaicewa lokaci yayi. Khairun nas mai yanfa'un nas, da shi zan kare. Mafi alherin mutane shine wanda ya amfani ne Al'umma. A nan za ka zan dakata shi. Allah tabaraka wa ta'ala, mun sani dama na ce a bani, ku ka ce kun bani awa ɗaya, to kuma awa ɗayan ta yi cir. Allah ubangiji mana jagoranci. Sai dai ban sani ba akwai tambayoyi na.
Jazakallahu khairan, muna roƙon Allah ya saka mana da alkhairi. A guje, duk da ba mu da wadataccen lokaci, idan akwai tambaya ba sai ya
Kuma ma ja'ala alaikum fi dini min haraj, cikin addinin babu kunci. Ba za a zo a ce an kuntata maka ba. Kalmar dangi sun kai 1000 kuma ana so kowa ka je gurin sa, ai ba zai yiwu ba. Sai dai kawai ita shari'a kada ka manta da su. Duk lokacin da gaɓar kai ziyarar ta yi sai a kai, in gaɓar waya ce ta yi sai a yi, in gaɓar saƙo ne sai a yi saƙon, idan kuma ya gaɓa ce na a taimaka da kuɗi shi ma sai a yi shi. Wannan duk shi yake tattarta da zumunta. Idan kuma ya kasance wanda za a iya zuwa gurin su ne gaba ɗaya sai a ci. Da haka ba zan ce da kai ka ɗora a kanka kana da ƴan uwa sun kai 1000 baka ce sai ka je gidan mi kowa kullum, kuma ka je kafin ka yi gama wannan kuma ai shekara ta shekara 2 ta zago, ka ce za ka zo ɗaya na kaza ɗaya na kaza. Wannan kada ka ɗora kanka abin da ba za ka iya ba. Ita shari'a ba ta ɗora maka wannan ayyukan ba. Allah ya sa mu gani.